DW ra'ayin malamai.
A Najeriya, majalisun dokokin ƙasar sun amince da gyaran ƙudurin dokar zaɓe, kafin daga bisani shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya saka hannu akan kwaskware wasu daga cikin sassan dokar zaɓen, waɗanda suka haɗa da soke yin amfani da fasahar zamani ta hanyar aiki sakamakon zaɓe kai tsaye. Hakan ya janyo kace na ce tsakanin 'yan siyasar na adawa waɗanda ke ƙorafin cewar akwai shirin maguɗi a zaɓen na shekara ta 2027, yayin da a ɓangaren gwamnatin ake furta kalaman cewa an kwaskware dokar ne saboda sauƙaƙa zaɓen don ya yi sahihanci da kuma sauƙaƙawa masu kaɗa ƙuri'a. Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na yau. Waɗanda muka gayyato akwai mai magana da yawun jam'iyyar APC na jihar Kano, Ahmad Aruwa, sannan akwai Dr. Yunusa Tanko daga jam'iyyar adawa na ADC. Akwai Buba Galadima, muna ƙoƙarin nemansa. To ba shakka ana tabbatar man da cewa Buba Galadima yana kan layi daga jam'iyyar NNPP. Sannan akwai Abba Hikima, lauya kuma ɗan fafutuka daga Kano, wanda shi ma muna fatan zai kasance cikin wannan shiri na yau. Tun farko mun nemi kakakin hukumar zaɓe ta INEC Zainab Aminu, amma ta shaida mana cewa ba ta sami izinin shiga tattaunawar ba daga shugabanninta. To malamai, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri da ni Abdulrahman Hassan zan jagoranta. Mana muku matuƙar godiya da kuka amince a tattauna da ku a cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ta madalla, muna godiya. Ahmed Aruwa, honorable, zan soma da kai. Waɗannan sauye-sauye da aka ƙaddamar, shin ya waɗannan sauye-sauye suke gare ku da jam'iyyarku?
To, na farko ina wa dukkanin abokaina da aka haɗa mu da su, musamman Alhaji Buba Galadima da Abba Hikima ƙanina da kuma dokta, dukkan su ne musu barka da wannan lokaci. Kamar yadda ka sani dai, a kowace gwamnati idan ta zo tana da wani tsari da take ganin cewa a kila al'umma suna kallon wannan tsari a matsayin ya kamata a ce an yi duba na tsanaki akan irin waɗannan al'amura. Wannan kwaskwarima da aka yi wa dokokin zaɓe da ma waɗansu dokoki da suka shafi ba na zaɓe ba, abubuwa ne da suke yin daidai da lokacin da ita Najeriya take tafiya akan tsarurruka daban-daban. Kuma kamar da ka sani, ita Najeriya ta daɗe akan tsari na adawa. 'Yan adawa duk lokacin da aka taso da wani abu sukan kalli abu a matsayin matsala ko kuma a kawo shi, musamman ya shafi zaɓe, a dinga tunanin wai wani abu ne da za a yi magudi. Najeriya wayewar kanta ya wuce yanzu wani mutum kawai rana tsaka ya ce zai yi wani abu domin ya yi magudi, domin al'umma sun gama wayewa, mutane sun fahimci duk inda al'amuran rayuwa yake. Saboda haka wannan dokokin zaɓe da aka duba, musamman in ka duba da ai ana maganar zaɓe ne kamar wadda delegate ne suke fitowa su zo su yi, amma yanzu kuma aka mai da shi zaɓen da dama an taɓa yi 1990 da nake zaton ko da huɗu, a zaɓen da ake cewa zaɓen ƙato bayan ƙato. To dukkanin waɗannan abubuwa suna nuna a ƙasa ta ci gaba, an samu nasarori ne a ɓangarori daban-daban na harkokin zaɓuɓɓuka. Kuma kwaskwarimar da su 'yan adawa suna kwakwaza magana ne da yawa dan dai a kalli cewa ita gwamnatin da take ci tana ƙoƙari ta kawo waɗansu abubuwa ne da za a ce an danne 'yan adawa.
Amma honorable, akwai wato sakamakon zaɓe da ya kamata a ce an riƙa tura kai tsaye misali ta intanet lokacin da ake zaɓen. Yana da ɗaurin kai a ce an soke wannan abu na ƙin amfani da shi wannan fasaha ta zamani a daidai lokacin da a ko'ina akwai intanet da sauran abubuwa na zamani. Ba ga cewa watakila wannan shine zargin?
Za ka iya yarda da ni, kuma duk ɗan adawa zai yarda da ni cewa da wannan wayar da muke yi da kai kai tsaye yanzu ba abun mamaki ba ne zuwa wani lokaci wannan wato ita kanta ma a ta katse, a samu katsewar abubuwa daban-daban. Shekaru da suka wuce lokacin mai girma President Shagari da kuma shugabannin ƙasa da suka da yawa da aka yi zaɓuɓɓuka irin na wato farar hula. Ai a wannan lokacin babu intanet. A wannan lokacin duk wannan abubuwan na zamani da ake magana a kansu babu. To idan wani lokaci al'umma suna kokawa da cewa ana katse musu Ko intanet ɗin, ko kuma a ce babu ma sabis a lokacin da ake tura wani abu. Dan an ce za a tura da zaɓe kai tsaye, wadda da a baya, a shekarun baya, abin da aka yi ta yi kenan, kuma an yi zaɓuɓɓuka masu inganci a lokacin PRP, an yi zaɓuɓɓuka masu inganci a lokacin NPN. Duk a wancan lokacin 'yan adawa kansu bai waye ba ne yasa ba sa kuka da wannan. Sai yanzu idan shi ne girma President Bola Tinubu ya kalli abubuwan da mutane ke fama da matsala da su, da kuma kutse ma da ake a cikin intanet ɗin. Kana kallo dai akwai jami'i, ko in ce babban mutum guda ɗaya da ya ce sun iya yin kutse a wayan wani babban jami'i a ƙasar nan. To kuma menene maganar ita kanta ma INEC dan an mata kutse ko an duba abubuwan da ake a cikin wannan abun, an sace duk wani abin da yake ma na abin da ya kamata na fasaha? Ai ba wani abu ne wadda ita gwamnati dan ta dubo kila ta kallo ko an gano irin wannan, kuma ta kalli cewa ya cancanta a sauƙaƙa mutane al'amura, a ce wannan abun wai kuskure ne.
Dr. Yunusa Tanko daga ADC, waɗannan sauye-sauye suna da alfanansu, duk da ma cewa akwai yadda kuke ganin wato mishkila ne. Kamar misali, akwai abubuwan da za su yi tasiri a kai sosai da ita gwamnatin take bayyanawa.
A gurguje, mu adawanmu muna yin sa ne tsakaninmu da Allah. In ma wayanda suke mun mulki sun ci amfanin abin da muke yi, alhamdulillah, kitsar za ta sake gyaruwa ne. Amma gaskiya gaskiya guda ɗaya ce, kwangirce. Idan aka ce za a yi zaɓe, har a ce Indiya, ƙasar Indiya mai jama'an mutane har biliyan 1 da wani abu, za su iya amfani da yanan gizo da na'urar gizo don su fati sakamakon zaɓe na mutane, jimillar mutane miliyan 920 da 80 a rana guda. A abin kunya ne a ce mu 'yan Najeriya har yanzu muna kukar cewar babu intanet a wani so sako ko kuma lungu a Najeriya. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan kurin magudi ne da ake so a tafka. In ma ce gaskiyar ne, me zai hana a ce an je an tabbatar cewa an samu yanar gizo na a duk wani ƙauyuka da suke Najeriya? A ci gabanmu ne. Amma har a ce 'yan majalisa za su zauna su yi tunani cewar har ma su furta cewar wani wurare babu intanet ɗin nan, abin kunya ne. Kuma gaba gabi in sake bayani, a shi tsohon chairman ɗin a Independent Electoral Commission, ita INEC kenan, Professor Yakubu, ya ce ita na'urar da ake amfani da ita, BVAS ɗin nan, ba lalle ba ne sai an yi amfani da yanar gizo ko intanet ka a fitar da sakamakon zaɓe idan an yi shi sahihiya wanda kowa zai ji daɗin ta. Idan ana magana gaskiya, me yasa mutane suke tsoron cewa za a yi amfani da yanar gizo don a fitar sakamakon zaɓe? Kaga akwai wata illa da ake shiryawa kenan, har ma a ce shugaban ƙasa kafin ma gari ya waye ya riga ya rabta hannu akan wannan dokoki da aka shimfiɗa don a cuci mutane a Najeriya. Mu a namu dai tunanin, gaskiya dai a yi hattara domin kar sa ka sana a cikin wani irin hali, domin amfani da wannan doka da aka shimfiɗa. An faɗi cewar misali idan babu intanet, to wa ce maka mutane idan ma gurin da ake intanet ba su ce babu intanet ɗin ba, ko babu yanar gizo, za su iya faɗa dan kun a tada a rigima a gindin akwati. To me yasa ba za mu gudu wa irin wannan abubuwa in da tsakanin mu Allah muke a wannan? Mu mutane koyaushe sun gaji fa, sun gaji da wannan juya su da ake yi kamar masa. Koyaushe wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, ba adalci, ba gaskiya. Saboda haka dole ne ya kamata a zauna a yi tunani. Ko da yake shugaban kasa ya sa har ya rattaba hannu, wallahi tallahi akwai sauran ruwa a kaba. In ba haka ba, gaskiya demokradiyyar mu da muka sha wahala don mu same ta.
Buba Galadima, a shugaban ƙasa riga ya sa hannu kan wannan doka, kuma babu ja da baya, babu koma baya. Yaya kake gani kenan game da waɗannan wato sauye-sauye da aka yi da suka janyo cece-kuce? Akwai mafita?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abin na rasa ma mafita na me zan fara cewa. Na farko dai, Akwai lauje cikin naɗi tun da kaga shugaban ƙasa a gurguje a ranar da aka kammala muhawara a cikin majalisa, a ran nan ya rattaba hannu da yamma a kan dokan zaɓen nan. To abin da ni nake faɗi, me nashi na sauri? Ana takaddama a majalisar ma har kusan doke aka yi a tsakanin 'ya'yan majalisar nan na cewa wannan abin da aka yi an yi maguɗi ma, amma yadda aka gabatar da dokan a majalisa. Me yasa ba za a saurari al'ummar Najeriya su tofa yawun bakin su ba na cewa wannan abu ya yi ko bai yi ba? Tun da gashi shi yana da gwamnoni kusan 36 suna gindinsa, wai me yake jin tsoro ne a kan zaɓe? Akwai wani abu ne da yake gani bai yi ba da al'umma na Najeriya za su juya masa baya, shi yasa yake saurin ya sa hannu a dokar zaɓen da yake gani zai amfani da shi don ya taimaka masa ya yi magudin ci gaba da mulkin Najeriya. To wannan abu dai na farko ya kamata mutane su sani, al'umma su sani cewa ba fa yau aka fara ba irin wannan kama karya. Mu da muka daɗe muna cikin wannan haka, mun san tarihin wannan haka. An yi irin wannan a 1964. Aka yi zargin kama karya, aka yi zaɓen, aka ce waɗansu sun ci. To waɗanda aka zargin sun ci zaɓen sun kai labari sun cika wa'adin da aka ba su. A lokacin da Sani Abacha an wayi gari kowa ya shiga tsoro, ya shiga ɗimuwa na cewa ga baki ɗaya jam'iyyun nan guda biyar mutum ɗaya suka goyi baya. Mene ne ƙarshen fim ɗin? To mutane su tsoraci Allah, su yi wa kansu da duk abin da za a yi, a yi shi fi sabilillahi. Idan Allah ya tabbatar maka da mulkin nan kamar yadda shi yake bayarwa, falillahi alhamd. Idan Allah bai baka ba ya ba wa wani kamar yadda aka yi zamanin President Jonathan, ka karɓi kaddara domin al'ummar Najeriya ne suka faɗi ra'ayinsu. Amma domin ka yi amfani wannan dokar zaɓe fa na transmission na aikawa da sakamakon zaɓe tun 2015 ake takaddama a kai. Bayan an yi card reader wanda ni ɗin nan ni na ji har Ghana na koyo yadda ake yi, na zo muka tada wuta a ƙasar nan aka yi har Jonathan ya faɗi a zaɓe. Tun daga nan ake cewa za a inganta shi, za a inganta shi. Yau shekara 12 ko shekara 10 ba a yi ba. Shin a yaushe za a inganta shi har al'umma su ci alfanunsa? Yana da wani abu a jikinsa wanda automatic ko ba network zai iya aikawa da sakamako. Kar a mai da mu jahilai, ba mu san abin da muke yi ba.
Wato kana nufin cewa baya buƙatar intanet shi card reader ɗin?
Bai buƙatar intanet, bai buƙatar intanet a wannan na'urar. Ɗaya kenan. Na biyu, in ma ana neman sai da intanet ne, ai intanet ɗin nan ba tsada ne da shi ba. Gwamnatin Najeriya irin wajen tiriliyan da take son a kashe a banza, mutane su zuba kuɗin aljihunsu a zaɓe. Su hayan satellite mana na awa 10 daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma, duk yayi booming a kan Najeriya baki ɗaya, a samu intanet a ko'ina a aika da sakamakon zaɓen nan don zaman lafiya ai ya fi zama sarki. Kaga wannan zancen transmission. Zance na biyu, akwai yadda za a fidda 'yan takara. 'Yan takarar nan an ce za a fidda su ne ko a yi consensus ko kuma a yi ƙato bayan ƙato. Shin mutane sun sani cewa ƙato bayan ƙato ɗin nan da aka gwada, masifar da aka samu a ciki shi yasa gwamnati ta rabu da shi, ta jefar da shi? Zan baka misali, lokacin da muka yi ƙato bayan ƙato a Kano, mutum uku aka kashe har lahira, mutum fiye da 100 aka raunata su, domin jam'iyya mai mulki ko kuma masu ƙarfi za su turo 'yan iska su zo kawai a kuna cikin layi su tarwatsa ku. To wannan abin da gwamnati take so ta yi shine, kaga dai su za su iya consensus, domin kamar yadda aka yi a Oshun, ko ba a yi zaɓe ba shugaban ƙasa ya kira 'yan jam'iyyarsa ya ce a barwa wani a bari. 'Yan adawa kuwa dimokuraɗiyya ake yi, dole sai wanda jama'a suke so. Saboda haka ba yadda za a yi consensus a jam'iyyun adawa. Dole za a yi zancen nan ƙato bayan ƙato ɗin nan. To kaga gwamnati na iya turo mutane jam'iyya mai mulki su tarwatsa wannan, a kasa fidda ɗan takara ko ɗan takarar shugaban ƙasa. Za a kasa fitarwa a jam'iyyun adawa. Kaga sun samu biyan buƙata na wanda suke so. Ko na uku, Ana zancen cewa duka jam'iyyu sai sun yi rajista ta intanet. Babu laifi, kowace jam'iyya tana da kundin na intanet na mutanenta, amma shin waye ya san abin da ake ciki? Ana iya aiko wani mutum ya shiga ya sa sunansa a ciki ya tada hargitsi, a samu rigima. To duka an shishuka.
Waɗannan da abubuwan nan da dokar ta kumsa kenan?
Bama bamai ita ce dokar ta, ai ba ku karanta ba dokar ba. Ai ba zance ma dokar muke ba. Kawai muna zance ne na president ya yi saurin sa hannu domin yana da wani abin da yake so ya koye. Ai dokar in ka karanta ta ba za ta yi iya aiki ba. Wannan ita ce hujja wanda ita hukumar zaɓe da kanta yanzu ta ƙi barin mutumin ta ya zo ya shiga cikin wannan muhawara don a gane kurakurai, ko ba san ma abin da ake ci ba su ma hukumar zaɓen. To wayannan irin abubuwa mutane fa su sani, duk wayanka, duk munafurcinka a duniyan nan, Ubangiji shine ultimate.
Abba Hikima, a kai lawaya ne kuma ɗan fafutuka, ya kake kallon makomar zaɓe a tarayyar ta Najeriya a shekara ta 2027 da kuma irin wato haramin da lamarin siyasa ya ɗauka baki ɗaya?
To, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗa a cikin sanarwar da ya yi bayan ya saka hannu a wannan dokar zaɓe, ya faɗi cewa daga kakar zaɓe zuwa ta farko zuwa ta gaba akwai buƙatar a gyara dokar zaɓe, kuma ya faɗi cewa wannan ne dalilin da ya sa suka canza dokar zaɓe daga ta 2022 da aka yi amfani da ita a gaban da ya gabata zuwa dokar zaɓe sabuwar ta 2026. Sai dai wannan dalilin ya kalli su da cewa wasu daga cikin manya-manyan dalilan ko matsalolin da ake samu a zaɓe ka iya cewa wannan dokar ba ta yi adireshin ɗinsu ba. Misali, idan muka duba za mu ga cewa ɗaya daga cikin babban hanyar da 'yan sanda suke bi gurin yin maguɗan zaɓe shine gurin transmission, wato aika zaɓe aka gama aka shigar da ciki a cikin form ECSA, wanda shine form ɗin da ake shigar da zaɓe bayan an ƙirga ƙuri'u kenan, za a shigar da wannan form ɗin da aka shigar da shi, daga kuma za a aika shi gurin collation da collation na ward za a yi na ward, za a yi na local government, duka da har inda ake so a yi. To dama inda gizo yake saƙa a Najeriya a jami'an ka duba sai ga cewa maguɗin nan ba a fiye samun yawanci daga ƙasa ba, domin za a ga samun cewa a ƙasa akwai agent na kowace jam'iyya a ƙasa, to abu ne mai sauƙi a irga a ga cewa wani ya ci ƙuri'a 10, wani ya ci 5, a rubuta a nan. To amma inda gizo yake saƙa shi ne wannan fama-faman wanda suna da yawa, akwai ECSA, ECS, A ɗin, akwai C, akwai B, akwai C, akwai D, duka a nan ake samu a yi canje-canje. Kuma sai ka samu ka ga cewa lokacin da ake ɗiba na yin shari'ar zaɓe lokaci ne da ke wanda musamman a zaɓe manya da ake yi na gwamna ko da na shugaban ƙasa, mun sha faɗa cewa yawanci in dai ba disqualification za a samu ba, ma'ana a ce wani bai cancanta bai tsaya. To in dai sai da sauran ground ɗin ne, kamar a ce dama ground ɗin guda uku, ko a ce wani bai cancanta ba, ko a ce a'a wani ai bai ci zaɓe da mafi rinjayen ƙuri'u ba da sauransu. To yawanci in ba disqualification ba ne, to zai yi wahala ma iya zuwa kotu a karɓi zaɓe daga hannun wanda INEC ta riga ta ayyana, saboda lokacin da ake warewa karɓin zaɓe ɗin ya yi kaɗan, wata jam'iyyar ta tabbatar da wani abu. To kaga ai wannan abu bai gyaru ba, domin a cikin wannan sabuwar dokar zaɓe da aka rasa ba wa hannu yanzu, har yanzu an faɗi cewa akwai ƙofar wato manual transmission. Idan an gama zaɓe an saka cikin form ECSA, ya zama cewa wato manual da aka shiga da wannan zaɓe da wannan result zuwa mataki na gaba. Kuma wani abu da mutane wasu ba su fiye ba da hankali ba, musamman har da 'yan jam'iyya ko kuma 'yan siyasa, shine sun fi damuwa da wai electronic transmission ta hanyar BVAS. Ina son dan ji hankalin babu kaji da yanzu BVAS ake magana. To ta hanyar ita wannan BVAS din, wato an fi damuwa da transmission na result ne kawai daga unit level zuwa ward level a kan ECSA kenan. To amma bayan kan ECSA fa akwai forward collation, akwai local government collation, akwai state level, akwai kuma a federal level, akwai a zonal level, akwai a senatorial level. Duka 'yan siyasa ba su ke damuwa da wa'annan ba.
Ahmad Aruwa, akwai abubuwa masu kyau cikin wannan kwaskwarima da aka yi, amma kuma akwai marasa kyau. Baki ɗaya 'yan siyasa masu adawa a Najeriya ba su amince ba. Shin ba ganin cewa akwai buƙatar don tabbatar da zaman lafiya a dawo kan tsohon aikin da ake na dokar da aka saba aiki da ita a zaɓen?
Ko da baba na Buba Galadima da shi dokta, ya kamata su yi wa shugaban ƙasa uzuri, magana ta gaskiya. Wani lokacin ita adawa ba rufe ido ake a kanta ba. Duk shugaban ƙasar da ya zo yakan kalli doka kowace iri, ya kalle ta da kyau da tsanaki, a kalli me ya kamata za a yi wa 'yan ƙasa. Najeriya nan fa mun ci gaba, mun yi nisa. Ɗazu na ji shi kansa mai girma Alhaji Buba Galadima da shi dokta suna magana akan intanet da sauran abubuwa. Su gane zuwa yau ɗin nan akwai ƙananan hukumomi da jiha ko jihohin nan namu ma na Najeriya da babu wutar lantarki. Za ka yi kwana da kwanaki babu wuta. Kuma duk shugaban da ya zo, tun daga kan shugabannin sojoji har izuwa na farar hula, har izuwa yau ɗin nan an kasa samun wanda zai yi maganin wannan maganar wutar lantarki. Ga Obasanjo yana da rai, an yi magana akan kuɗaɗen da aka fitar akan wutar lantarki, zuwa yau ba a samu komi ba, ba a yi ba. To ballantana abin da ake yi maganar dokar zaɓe. Ita wannan doka, kamar yadda mai girma ɗan kwana abokina kuma ƙanina ya bayani, yes, duk wani abu a duniya akwai mai ako da za ka samu saɓanin haka. Amma kuɗin goro ake wa abun, ana cewa shi shugaban ƙasa ya zo zai yi wani abu ne na manuba, ya zo zai yi wani abu ne na a ci zaɓe da ƙarfin tsiya. In Najeriya ba za ka sa shi ya zaɓi mutum da ƙarfin tsiya ba. Kuma babu ta inda a yanzu ɗin nan za ka zo ka ce mutane za ka yi musu ƙarfa ƙarfa, ka kwatan musu abu da ƙarfi domin kan mutane ya waye. Kuma an ba mutane dama a dokance. Yau ga mutane nan, ko shi kansa Alhaji Buba Galadima, ka kalli irin al'amuran abubuwan da yake faɗa. Idan yanzu babu doka, ai kana kallon wata kalmar ma idan mutum ya faɗe ta, za a zo a tambaye shi a ce me yasa ya faɗa. Don haka mun yarda cewa idan ka ce wani abin a wani ɓangaren an samu kuskure ko kuma a'a ana kallon sa ba a fahimce shi ba, to kamata ya yi kan adawa sai su nemi ita hukumar zaɓe ta yi musu fassara wannan abin da aka yi yaya yake. Amma mu gwamnatinmu ta APC bata shirya maguɗi ba, bata shirya cin mutuncin wani ɗan adawa ba. Kuma akwai freedom of speech, kowa yana faɗan abin da ya ga dama. In ka kalli, in ka shiga intanet da abubuwa, shugaba za a kalla buban nan yau bai wuce ƙaramin yaro ma ya shiga wani abu ya ci masa mutunci ba. Doka da duk wani abu an ba mutane dama suna faɗan abin da suke so. So da haka mu jam'iyyar APC da suke mata wannan, mun iya jan layi ne, mun iya tuka mota. President Tinubu ya san yadda ake tuka motar Najeriya, shi yasa ya ƙoƙari ya karɓi gwamnoni sama da guda 30 a yanzu. Idan yan adawa suna so su ma su irin abin da Tinubu yake yi mana. Al'umma ne ka tara jama'a, in an zo zaɓe su zaɓe ka kawai. Amma mu ba maganan wai mu danna wani ko mu kori wani ko a kashe wani ko a doki wani dan muna ganin za mu ci zaɓe. Babu ita wannan maganar da Alhaji Buba yake faɗa, ban yarda da ita ba, ba a tsarin APC muke da shi ba. Shi ma kuma dokta, 'yan adawa jam'iyyu duka a Najeriya, idan akwai wani abu da ake yi, ai da jam'iyyun adawan ake yi. Yanzu da yawa jam'iyyun adawa da ba su da kowa sai su zo su haɗa kai da gwamnati mai mulki, ko ba a yi? Su zo su ce ga su, su ba su da kowa, ba su da 'yan takara, amma za su mara gwamnati mai mulki. Amma in an zo wani abu na dokar ƙasa kuma sai su koma su dinga cewa su 'yan adawa ne. Gaya min jam'iyyun adawan guda nawa ne yanzu in ka ɗauko a Najeriya? Maganan jam'iyyar adawa ƙwaya ɗaya ce ta PDP, ta mutu. An kawo wannan sabuwa da ake yi, kuma waɗannan ɗin da suke haɗawa sababbi ai ba a ma taka ba tukuna, balle a ga takun da muka yi da su, balle ana fara cewa mun danna wani ko mun take wani ko zani a'a.
NNPP ba adawa take ba kenan?
To ina NNPP take? Su NNPP guda biyu ne. Shi buban ai yafi kowa sani cewa akwai NNPP Kwankwaso mai littafi, akwai NNPP mai kayan daɗi. Yanzu da wace me yasa suka ƙi shiga zaɓen da za mu yi a gobe? Ai gobe akwai zaɓe na cike gurbi. Ya kamata PDP ko NNPP ko ita wancan jam'iyyar sabuwa da aka yi su zo su shiga zaɓen mana.
Dr. Yunus Tanko, shin ka ji irin bayanin da shi wato Ahmad Aruwa ya yi a game da wannan kwaskwarima da aka yi? Akwai wani martani da za ka mayar? Muna kusan ƙarshen shirin.
Abin mamaki da kunya, har yanzu a ce Najeriya a yanayin inda ya bayani ko ana maganar lantarki zai taimaka wa al'umma, har yanzu babu ita. Har ma a ce za su iya fitowa da faɗi cewar ai ba haka ba ne saboda babu na'urar gizo ko wane ne ko waye mutu mutaci. Mutane na cikin damuwa da yunwa da fatara a cikin Najeriya a yanzu da ake maka magana nan.
Rashin tsaro ya yi kaka gida akan mutane. Abin da zai daɗa mutane rai shine kur a tabbatar cewa an yi zaɓe, sahihiyar zaɓe da kowa da ji daɗin sa.
Saboda ƙurewar lokaci, ina ga haka za mu dakata. Madalla waɗanda muka tattauna da su kamar yadda kuka yi la'akari. Akwai Honorable Ahmed Aruwa daga jam'iyyar APC da ke mulki, akwai Dr. Yunusa Tanko wato na ADC, haɗin gwiwar jam'iyyun siyasa na adawa, akwai Buba Galadima daga NNPP, sai Abba Hikima, lauya kuma ɗan fafutuka. A madadinsu da dukkanin sauran abokan aiki da suka taya ni na gabatar da wannan shiri, ni Abdurrahman Hassan nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na DW.